A yanzu haka dai bidiyon tsohuwar matar Adam A. Zango shi ya ɗauki hankali a shafukan sada zumunta. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan dai ita ce tsohuwar matar Adam A. Zango wadda ake kira da Amina Uba, wadda ta kasance kuma ita ce mahaifiyar babban ɗansa wanda aka fi sani da Haidar. Tsohuwar matar ta jarumi Adam A. Zango ta tsunduma cikin sana'ar rawar gala kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyon, nan dai a jamhuriyar Nijar ne, inda suka gabatar da wani gagarumin bikin sallah a wani gidan gala a babban birnin ƙasar da ke Yamai. Wannan bidiyo dai ya jawo hankali musamman ma a shafukan sada zumunta, inda waɗansu suke ganin hakan bai kamace ta ba kuma bai dace ba. Duk da dai tsohuwar jaruma ce ita ma a masana'antar ta Kannywood, amma ya kamata a ce yanzu fa ta san cewar ta girma. Ya kamata a ce in ma tana da sha'awar harkar, to ta tsaya a iya shirya fina-finai, ba wai ta rinƙa zuwa gidajen gala inda yake cike da karuwai, a cakuɗe da karuwai da kuma 'yan neman mata ba, ta rinƙa yin rawa a tsakiyar mazaje. Ya kamata a ce ta kama girmanta a cewar waɗansu, inda a gefe guda waɗansu kuma ke ganin cewar ai rayuwarta ce kuma tana da 'yancin yin duk abin da ta ga dama, kamar yadda waɗansu suka bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta. To ta yi tabbas wannan lamari na ci gaba da janyo cece-kuce musamman ma a shafukan na sada zumunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan sana'a da tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ta runguma, inda ta shigo da ƙarfinta, inda take bi lungu kwararo da inda za ta samu abin kashewa, inda bayan shirya fina-finai da ta tsunduma yanzu ta fara leƙawa gidajen rawa domin samun na.